A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da magana akan abin da ya shafi harafi da yanayi da lokaci da abubuwa da suke faruwa a duniya. Akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda yake siyasar duniya ne. Akwai kuma abubuwa da suke faruwa waɗanda yake abu ne wanda yake daga Allah. Akwai kuma mafiya yawan sharruka da suke faruwa na duniya, mutane ne masu ilimi suke ja ma ‘yan uwansu, wanda hakan ya kai mu ga cikin wannan yanayi da muke ciki. Wanda suke cikin tsananin rayuwa da ƙunci, da wanda ba su da lafiya, da wanda suke gadon asibiti, da wanda suke kwance ba su da yanda za su yi, da wanda aka tsare su ba kan gaskiya ba, Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki, muna roƙonka Allah ka fidda su. A wanda yake cikin ƙuncin rayuwa a daidai wannan lokaci dangane da abin da ya shafi harafi, to ga wasu haruffa nan da malamai suka fitar da su domin wanda yake da wani matsala dangane da abin da ya shafi bashi, ko wanda yake da wata matsala wanda ya shafi yana son ya biya haya ya kasa, ko wanda yake da mara lafiya, ko wanda wata annoba ta kama. Sannan kuma ana yin su dangane da abin da ya shafi shuka. Ka san yanzu shukan ma ta zama ita ma ana sata a ciki. Yabanyarka ana iya kwashe ta, takun da za ka yi ya fito ya fi na wani kyau, akwai wanda in ya ratsa ta tsakiyar gonanka fa ya kwashe wannan albarka. Saboda haka ya je ya nema kuma shi Allah ya lamunce mishi, domin shi Allah duniya bai ɗauke ta komai ba. Ƙarshe ma akwai ayan da Allah ya ce kullu man alaiha fan, wato kullun nan kullu kulliya ce, dukkanin wani abu da yake a cikin duniyan ma zai ƙare, ba duniyar ba, domin shi Allah abin da yake a cikin duniyar ya fi duniyar a gurinsa. To akwai bayani da muka so mu yi dangane da abin da ya shafi kisan rai, kafin mu ɗan yi bayani dangane da waɗannan haruffa waɗanda za a yi su akan kowace masifa. Shi dai na so mutane su sani, idan ka kashe mutum hanyar kisa da yawa, in ka kashe wa mutum yadda zai kasuwanci ka kashe shi, in ka kashe mai yadda zai rayu ka kashe shi, in ka kashe wa mace yadda za ta yi rayuwarta a gidan aure ko a gidanka ko a ƙanwarka ko a yayarka ka kashe ta. To kisa dai kala-kala ne, amma babu kisa irin wanda ya wuce irin wannan wanda ake Allah ya alƙawari ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wato muta'ammidan malamai sun tabbatar da cewa wannan aya ana fassara ta da kan ganganci ma, wato abin da kai kayi ne baka ma dai yi tsammanin zai iya mutuwa ba ya mutu, to fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mutumin nan da ganganci Allah ya masa alƙawarin wutar jahannama, kuma khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta. Wa gadiballahu alaihi, Allah zai fushi da shi, wa la'anahu, Allah zai la'ance shi,